الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وآله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. والصلاة على النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم والتسليم. Za mu tashi rukuni na 15 na ƙarshe a cikin rukunan sallah, wanda shine at-taslimu, yin sallama. Yin sallama shine rukuni na ƙarshe a lissafin rukunai a gurin malaman Hambaliya. Mazhabobi kamar al'ada shi ma sun samu saɓani kan rukunin taslimi. Abu Hanifa yana ganin sallama a sallah ba dole ba ce, sunna ce. A gurin Imamu Maliku yin sallama wajibi ne, amma sallama farko. Ta biyu wadda mutum zai mayar hagu sunna ne. Wannan kuma ga liman, wato ga mamu, ta dama wajibi, ta hagu sunna in shi kaɗai ne, in liman yake bi ta dama wajibi, ta hagu sunna, wadda zai wa liman kuma mandubiya, sallama uku kenan. Shi kuma liman ɗaya aka so yayi a Malikiya. Imam Maliku baya ƙirga yin ta biyun a cikin sunnonin sallah. A gun Shafi'iyya yin sallamar duka biyu wajibi ne, kuma kowace za a ƙara da tarahumi ciki bayan taslima: assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hanbaliya tana da ra'ayi biyu: wajabcin yin duka biyu da kuma wato wajabcin yin guda ɗaya kuma ɗaya ta zama sunna. Amma wancan na farko shine mafi rinjayen ra'ayi, cewa sallama biyu ce a Hanbaliya ita ma kamar Shafi'iyya. Dalilin da al'imamu Abu Hanifa ya tafi kai, wannan hadisi da muka karanta a baya mun kawo shi ya fi a ƙirga. In an tuna a ciki manzala cewa ke fa iza fa'alta zalika faqad qadaita salataka, in shi ta an taqumu faqum. In kai haka sallaka ta cika, in ka so ka tashi tashi. Ce to ai magana ta kare, ba faɗi sallama ba. Da ya ce da musiyu salati zo in gaya maka yadda za ka yi sallah, ya gwargwada mai gashi gashi gashi, duk a riwayoyin ce ba a faɗi sallama ba. Yau da haka Abu Hanifa ya ce ni a iya fahimta ta ba dole ba ce, da dole ce annabi da bai bari bai bayani ba. Al-Imamu Maliku ya ce shi a gunsa yin ta farkon wajibi ce. Dalilinsa hadisin da makaranta shi ma a baya ba ɗaya ba biyu, wanda Bukhari da Muslim suka ruwaita: tahrimu hatta Kabiru wa tahlilu hatta taslimu. Tahrimi na sallah, shigar wato ihramin sallah shine kabara. Hillu na sallah, wato halacci daga sallah, shine sallama. Yace to tunda banzan Allah alaihi salam ya ce da takabiri ake tahrimi, da taslimi ake tahlili, babu hillu gaban taslimi. Idan mutum bai sallama ba kenan yana cikin haramu. To inda yana cikin haramu ko bai fita daga sallah ba, ba abin da ya halatta ga mutum wanda aka hana a yi a sallah sai in yayi sallama. Yace saboda haka wannan hadisi yana kaidin waccan ka'ida, domin da sigar ijabi manzo Allah ya faɗa ana. To kuma da wannan hadisin har ya kafa hujja wajen wato rashin wajabcin yin na biyu. Ya ce ma'aiki alaihi salatu wasalam ya ce tarimin takabbara, kabbara guda nawa ce ga wanda zai shiga sallah? Ɗaya ke ce. To sai ce kabbara ce ihraminta, taslimi kuma tahlilinta. Shi da aka hukunci ɗaya suke karɓa, kabbara ɗaya ce, da aka sallama ma ɗaya ce. Wannan da za a yi ta biyu ba wajibi ba ce, bina'i kan kiyasan hadisi. Ce da bisa takadiri ta biyu wajibi ce yadda wasu malamai suka ɗauka. Imam Malik ya ce da sai ma'aike ce talilu har taslima tani.
Fita daga cikin ta sallama biyu, sai ce sallama ɗaya. Taliluha at-taslimu, shi ko mufradi ne. Inda ya wajaba duka biyun sai mu ake ci tarimu at taslimatani. Da rashin faɗar haka sai nuna ta biyun ba wajibi bace a gun Imam Malik, a gun mu Malikawa. Yace kuma daga nan ya ɗauko cewar wa rahmatullah baya cikin wato sharaɗin sallama. Assalamu alaikum kawai za a ci, saboda ma'aike ce tahlilu har takbiru, kabara nan gayanta ake yi, Allahu akbar, ba wani ƙarin harafi ko je ta saura kai ce tahlilu ta assalamu alaikum shikenan, shine fita daga sallah. Da ya zama cikin sharaɗin yin sallama faɗa wa rahmatullah, da sai ce tahlilu har taslimu wa tarahu. To tunda bai faɗa ba wa zai faɗa? Babu. Ya ce don haka wancan da yake faɗa bai zama wajibi ba, ga iya mahallin wajabci wanda ya nassanta ya umarni da shi. Dan in wancan ya zama wajibi ya zama ya ɓoye, to ya ɓoye abin da ya wajaba ya iya, wannan haƙƙin su ba halal ba ne. To dalilin Imam Maliku kenan da yin sallama ɗaya, kuma ake taƙaita kan wa assalamu alaikum ba tare da wa rahmatullah ba. Shafi'iya da Hanbaliya suka ce waɗannan sallamomi duka wajibai ne, saboda su aka rawaito a hanyoyi mafi yawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisin Abdullah bin Mas'ud da yake cewa kana yusallimu sallallahu alaihi wa alihi wasallam an yaminihi wa an yasarihi, yana sallama dama da shi, yana sallama hagu da shi, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, haka yake. Sai Amir bin Sa'id daga babansa ya ce kuntu aran nabiyya sallallahu alaihi wasallam yusallimu an yaminihi wa an yasarihi, na ga annabi in zai sallama yana yi dama yana yi hagu, hatta yura bayada khaddi, har a ga farin kumatan ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam. To wannan shine dalilin su na cewa za a yi ta ne wujuban, tun daga yadda aka rawaito annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka ga ina yi. Imamu Maliku da yake ganin ba wajibi ba ne, ya ba su amsa ta fuskoki kamar haka. Fuska ta ɗaya ya ce annabi an rawaito yana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, amma ba a rawaito ya wajabta ta ba. Dalili kan rashin wajabcinta, riwaya da ta zo da cewa ya taƙaita kan assalamu alaikum ba tare da ƙara wa rahmatullahi ba, ko ba tare da yin tasobi ba, shine hadisin nan na Aisha ta ce thumma yusallimu taslimatan yusmi'una, sai ya sallama guda ɗaya, yusmi'una yana jiyar da mu ita, wato suna daga cikin ɗakunansu, shi kuma yana daga masallaci, yana ɗaga murya kenan ta yadda har iyalinsa suna jiwa. Ta ce taslimatan, a wata riwayar wahidatan, sallama ɗaya rak, sun mai salli raka'atayn huwa jalisun, yayi wasu nafilfilan guda biyu a zaune, ta koro hadisi dogo, sannan a ƙarshe ta kuma maimaita sun mai sallimu taslimatan, yayi sallama sallama guda ɗaya. Wannan hadisi yana nan a musnadu, yana nan a sunan na Nasa'i, wanda suke tabbatar da sallama ɗaya. To masu wajabta sai suka ce wannan hadisi ba zai kaidin wancan ba. Dalilinsu hadisin mafi rinjaye shine mawqufi ne, mawqufi ne kan ita na Aisha, magana ta ce ba marfu'i ba ne zuwa ga manzo Allah. Haka Ibn Abdul Barr ya yanke kan tsaye a sharhin sa na Muwatta, dan shi ya tafi kan ra'ayin yin sallama biyu ne, cewa wajibi ce. To amsa kan wannan shine akwai hadisin Daraqutni wanda ya rawaito shi marfu'an, kana yusallimu taslimatan wahidatan tilqa a wajhihi. Wannan hadisi hadisin Zuhair ibn Muhammad, marfu'in hadisi ne. Alwalid yake cewa na tambayi Zuhairu, a balagaka anin Nabi sallallahu alaihi wasallam shay'un, wani abu ya zo maka daga manzon Allah kan sallama ɗaya, assalamu alaikum? Qala na'am. Zuhair ibn Muhammad ya ce i. Sun masaka sanada ya koro isnadi ta kan Yahya ibn Sa'id al-Ansari zuwa manzon Allah marfu'an, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da yin sallama ɗaya yayin fita daga sallah. Sai dai Ibn Abdul Barr ya wa maganar taqibi wajen wato a nan tamhid, ya ce hadisin rarrauna ne, domin shi Zuhairu Wato Zuhair ibn Muhammad mai hadisin kenan, ya ce kasiru kada'i la yuhtajju bihi, dalilin sa kenan, yana da yawan kusakurai da ka ba za a kafa hujja da shi ba. To abin sha'awar shine wanda ya masa warwara kan wannan bataimiye ne, shi yasa na isu da maganarsa. Akwai malamai da yawa da suka yi warwara kai, amma da yake bataimiye ne shine Shaukani a cikin sharhin Muntakal Akhbar, shi ya raddin wannan matsala, yayi adalci sabanin al'adarsu, inda bai saba shi wal Islami to wannan abu fa har a naɗa ƙasa a busa ƙaho ba mai iya zuwa gyara shi. To shi Shaukani wasu lokutan wato yana adalci na ilimi, ya saba wa Ibnu Taymiyyah, ya saba wa Ibnu Qayyimin da ya yarda da su, har yakan musu raddi, kamar da na kawo a ran da ya wuce, satin da ya wuce, ya ƙaryata da'awar a hana faɗar sayyidina. Shi ya ce ko da hadisin lati sayyidina ma inganta ba zai hana ai ba. Jifa shi Shaukani ya ma wuce kowa. To a nan ma haka aka yi. A cikin sharhin yake cewa Zuhairu la yantahi ila hadhihi daraja, yadda Ibn Abdul Barr ya faɗa, Zuhairu bai kai haka ba, wato ba za a ce ba za a kafa wallahi tajibi ba za a faɗa haka ba. Dalilinsa shine magana Imam Muhammad ibn Hanbali, ya ce Zuhairu dan Muhammad mustaqimul hadisi, hadisin sa madaidaici ne, inji Ahmad dan Hanbali. Shi kuma an san shi da zafi wajen tsanani gun rijalin riwaya, kuma da tsananin sa gun karɓar hadisi. Wannan ra'ayinsa kenan. Bayan Imam Muhammad bin Hanbali akwai Salihu ibn Muhammad, abokin Ahmad dan Hanbali ne, yana cewa innahu siqatun saduqun. Zuhair ibn Muhammad siqatun, amintacce ne, saduqun, magaskaci ne. Sai Musa ibn Haruna, duka Shaukani ne ka wannan, ya ce arju annahu saduqun, ina kyakkyawan fata saduqun mutum ne mai yawan gaskiya. Ya yau Darimi shi kuma ya ce siqatun lahu agali kasira, amintacce ne sai dai yana da kusakurai masu yawa. Tare da haka kuma kad wasiqa Ibn Ma'in, ya Ibn Ma'in ya yarda da shi. Abu Hatim ne yake cewa mahalluhu sidqu, gunda ya kamata a aje shi cikin lissafin magaskata. Wa fi hifzi su'un, duk da cikin haddasa akwai gargada. Bayan Shaukani ya kawo wannan maganganu sai ke cewa qad akhraja lahu shaykhani, duk da wannan kaiwa da kuma Bukhari da Muslim sun rawaita hadisin sa. Saboda haka wannan ba zai illata shi ba, sai a sa shi cikin babin wanda ake cewa man tukullima fihi wa huwa masuqun. To a nan za a ji Zuhair ibn Muhammad. Har zuwa faɗin sa yarhamkallahu, Hakimu ya ce rawahu wannan hadisi Wahaibu dan Ubaidillahi ya rawaito shi daga Ibn Umara, daga Hakamu, daga Alqasimu, daga Qasimu, daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Da ba ta naje take cewa ya kawo shi marfu'an, wacce illa yake korewa ta cewa hadisin mawqufi ne, ya ce kalla, yake faɗar hanyoyinsa ta wannan hanya Wahaibu dan Ubaidillahi an kawo hadisin na marfu'an a Hakimu. Hakim ya ce sanaduhu sahihun, sahihi ne. Yace har yau Ibnu Mihladin ya rawaito wannan hadisi a musnadinsa, riwaya daga Asim dan Hishamu daga Urwatu, marfu'an shi ma daga manzon Allah, taslimatan wahidatan, sallama ɗaya, assalamu alaikum. Da haka Shaukani ke cewa hatani tariqatani fihi ma mutaba'atul lizuhairin. Wannan hanyoyi guda biyu a cikin su akwai mutaba'a ga Zuhair. Hadisi ya sami mutaba'a ta waɗannan hanyoyi wanda malaman da suka rawaito hadisin suka inganta shi. Fa yaqwa, ya ce da haka hadisi ya zama ƙauyi, masu cewa sallama ɗaya suna da hujja. Har ya zuwa ya kora zance yake cewa bi ma zakarna ta'arifu adama sihhati qawlil Aqili. Da wannan bayanai da muka gabatar zaka san cewa maganar Mallam Aqili ba sahihiyar magana bace. Me yake cewa? Yana cewa wala yasiu fi taslimatin wahidatin shay'un. Sha annabi na yin sallama ɗaya assalamu alaikum, ba hadisin da ya inganta da ita. Shaukani ce wannan faɗa ce kawai. Eh, Sannan sai zo kan Ibn Qayyim, shi fa Shaukani ya ce haka zalika Ibn Qayyim da ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad, inna la yazbutu anhu fi zalika min wajhin sahihin. Annabi ya ce assalamu alaikum a sallah bai inganta ba ta fuska sahihiya. Nace ita ma wannan maganar shaci faɗi ne na Ibn Qayyim, ta inganta, in ji Shaukani. To abin da yasa ni tsawaita tun da ita ce sallar da akai aka ginu, kuma su kullum burin su a samu abin da shi mutane suka ginu akai su ce ba daidai ba ne, dan su ji daɗin raba jama'a da alƙiblar su, su tattaro su zuwa ga manufofinsu. Wannan ƙarshen wannan manufofi shine wuta balbal. Allah ka maganta mu. Masu wajabta wato al-Imam Maliku daga dalilan da ya kafa wa Hanafiyawa masu ra'ayin, ba Hanafiyawa ba, Shafi'awa masu ra'ayin sallama biyu. In na ce Shafi'awa ba ina nufin albajiran al-Imam Shafi'i ba, masu ra'ayi irin nan Shafi'i. Sanda Imam Maliku yake wannan magana, Shafi'i bai isa magana ba a lokacin. An fuskanta? To sai yake cewa da kanku kun ce abin nan tasbihin dai da dukan na farko sunna ne, me dalilin ku? Suka jera hujjojinsu har ƙarshe ce to kun ji dalili na kan cewa sallama farko ce wajibi. Annabi duk sanda ya tashi tasbihi baya gasa da uku. Duk wajabta yin tasbihi a ruku'u da sujada, sai ku ce amma wanda ya daɗu kan ɗaya ba wajibi ba ne. Da wannan dalilan da kuka gano annabi zai iya lazumtar aiki ya zama ba wajibi ba, ni ma na gano. Ko da lazumci assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum rahmatullah, ba dalili a cikin a wajabta. Haka Imam Maliki faɗa. Sannan akwai hadisin Abu Sa'id wanda shi ma marfu'i ne daga annabi, fi kulli rak'atayn taslimatun, duka raka'a biyu akwai sallama ɗaya, duk raka'a biyu sallama ɗaya. To sai ce gashi annabi ya lafazanta raka'a biyu sallama ɗaya, da sai ce raka'a biyu sallama biyu inda ya ɗauka haka ne. An fuskanta ko? To Albani ya hujumi kan hadisin kal'ada, ya ce da'ifi ne a cikin Da'ifu Ibn Majah. To hadisin ba da'ifi ba ne, ban damu da wanda zai ji haushi ba, don da ni da Albani ɗaya muke gaba ga shari'ar musulunci. Ba wanda ake wa wahayi, ba wanda kuma zai ce hadisi gadan uwata ne ko ubana. Hadisi a littattafai yake, kowa na da yancin ya duba ya faɗi ra'ayinsa. In kuma akwai wanda aka ce shi aka halatta ya faɗi ra'ayi, faɗi ka ci ga wanda aka faɗa. Wannan magana ta Albani shirman banza ce, cewa na hadisi da ifi ne ƙarya yake. Da ya kamata mu daina sa tun da abin ya zama shegantaka. Ana jigo hadisin Ibn Abi Shayba ya rawaito masa shahidi daga Nana Aisha. Abu Dawud ya rawaito masa shahidi ta kan Abu Hanifa an-Nu'man. Haka nan Muslim ya rawaito masa shahidi da Imam Ahmad da Ibn Majah da Ibn Khuzaimah duka daga Nana Aisha. A ƙarshe ce kana yahtimu salata bit taslim, yana hada sallah da sallama, yana kammala sallah da sallama. To duk da an ta kaiwa da kuma kan taslimu din, amma dai magana dai mafi rinjaye shine assalamu alaikum. To ba a ce laifi ba ne dan mutum ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, bisa sharuɗa biyu. Ya zama bai yi dan ya kushe wa wanda baye ba, ya nuna wancan ba daidai yake ba. In ba Allah ne za ba mu. Ai mun gama ta wannan, za mu yi kyautar da hali ya kama a yi. Wanda ya sallama ɗaya ya raya sunna, wanda ya biyu ma ya raya ta. Me matsalar? Shi ke da aka zauna haka sai a zauna lafiya. Amma kar wani ya busa lasifika wata ran ya ce ‘yan malikiya bid'a suke dan sallama biyu ya gani a Bukhari. An fuskanta? Ko da Bukhari bai kawo sallama ɗaya ba, wannan bai nuna cewa sallama ɗaya ba sunna ba ce. Dan kafin a haifi Imamu al-Bukhari ana sallah, kafin ya zo rawaito sallama biyun da ake yin ta. Na'am, ko wanda suka yi addini kafin sa ba su da shi. Kamin saboda annabi rama. To yau na ganin kamin mu ci gaba da komai mu dan taba karatun nan ko shafin mu juya yau. Da haka na takaita shi, mu tafi cikin wajibai. Fatis atu shaw Abdulkadir ce tara ne. A takbiratu gar takbiratul ihrami, kabbarar da ba ta harama ba, An ji wannan. Su abun Hambaliya wajibi ce, duk kabara da ba ta harama ba wajibi ce, amma ta harama rukuni ce. To duka jawabi ya gabata kan wannan. Wata sami'u, faɗin sami Allahu liman hamidahu. Wata Hamidu, faɗin Allahumma rabbana wa lakal hamdu inda rafi min ruku'i, yayin ɗagowa daga ruku'i, shi ma wannan a gurin Hambaliya wajibai ne. Wata tasbihu, da yin tasbihi subhanallahi fi ruku'i was sujudi, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi marratan marratan, sau ɗaya ɗaya. Kun ji maganar da Imam Malik yake kafa wa Hambaliyar hujja da ita, gata a nan shi Abdul Qadir ya kawo marratan marratan, sau ɗaya ɗaya. Wa qawlu rabbi ghfirli fil jalsati bayna sajdataini marratan wa marratan, da faɗin rabbi ghfirli, duk wannan ra'ayi ne na Hambaliya. To jama'a, kun ga duk wannan tsallake su akai. An kawo ta? Ban yi wannan ba. Ai in na daka ta wannan al'amuran, ina fa maimaita mana, za fa a yi farfara, gani kuke wasa nake. Wasu sai sun fara farfara a gun nan, ban fita daga babin sallah ba. Da haka na ga tunda wannan matsaloli ne duka masu sauƙi, mu ce su kai tsaye. Idan an samu wata buƙata wata ranta taso, to a shirye ake. Eh, wa in udcin udina. Wata ce wudul awwal wal julusu lahu, zaman tayya na farko da wato yin tayya farko da zama danta wajibi ne. Wanda ya ce khuruj min salati fi taslim, niyyar fita daga sallah, yadda za a yi niyyar shiga a kudura, to za a yi niyyar fita a gurin Hambaliya, shi ma wajibi ne. Wa amal masnunatu fa arba'u ko arba'atu ashar, sunnonin sallah a gurin Hambaliya guda 14 ne. Ta farko al-istiftahu, wannan addu'a ta istiftahi mun yi bayani kanta. Wa ta'awuz, da faɗar ta'awuzi kafin shiga karatu, shi ma wajibi ne. Wa qira'atu bismillahir rahmanir rahim, da faɗar bismillahir rahmanir rahim sirran agunsu, wato afwan, sunna ne. Wa qawlu amin, da faɗar amin shi ma sunna ne a Hambaliya. Wa qira'atu suratin, da karanta sura sunna ne, mu ma abun mu haka ne, har ita amin din, illa mun saba da su gun ukun da suka gabata baya, istiftahi, ta'awuzi da bismillah, akwai saɓani kamar da na gabatar da bayani. Wa qawlu mil al-ardi mil as-samawati wal ardi ba'da tamid, in an dago kuma akwai addu'a mil as-samawati wal ardi, shi ma sunna ne. Wa ma zada ala tasbihati al-wahidati fi ruku'i was sujudi, haka duk abin da ya karu kan tasbihi na farko sunna ne, na farko na wato na farko wajibi ne, wanda ya karu kansa sunna ne. Wa qawlu rabbi ghfirli, faɗin wannan rabbi ghfirli shi ma sunna ne. Wasu juda al anbi fi da riwayatain, da dora hanci gurin yin sujada a ɗan riwayoyi daga Imam Ahmad wato sunna ne, a wata riwayar wajibi ne. Wa jalsatul istiraha, duk mun yi wannan bayanai in kun tuna, sai za kawai karatu za mu wuce, duk an yi shi, an yi tafsili kai. Da jalsatul istiraha ba da qada'i sujudatayn, ne bayan an kammala sujada guda biyu za a miƙe zuwa tsayuwa, sunna ne daga sunnonin sallah. Kun tuna bayanin mu akan eh. To shi dama addini ai kamar da ake faɗa, malai na cewa kallu maqalata ma ja fulanun bi hada. To shi yasa mutane don Allah ku dinga ɗauka al'amura da sauƙi, ku zama a shirye da raddi da kabuli. Kun ga gashi Abdul Qadir yana ƙirga ta cikin sunnonin sallah, amma adilla na mazhabin mu sun bayi gaba sunna bace, kuma muka zo muka bayani kan haka din, ba kuma masa sunna bace. Kun san ni ne nake Musa a gaba da su? Iya yin inda za su yi aikinsu a matsayin an ruwaito, su bar mu mai namu, mu ma an ruwaito, mu girmama juna, shikenan. Kawai kowa ya hau ya kumbura kamar wata mota kumburin dinka, shikenan ka ce sai yadda kake so za a addini. Annabin nawa Allah ya aiko? Ba ɗaya ba ne. To shine, to kun ji wannan ita ma sunna ce. Wata a'udhu min arba'ati ashiya'a bi an yaqula, neman tsari da abubuwa guda huɗu a cikin wato bayan tahiyya ne wannan ake. A'udhu billahi min azabi jahannam, na ɗaya kenan. Wa min azabil qabri, na biyu kenan. Wa min fitnatil masihid Dajjal, na uku kenan. Wa min fitnatil mahya wal mamati, na huɗu kenan. Wannan shi ma sunna ne a Hanbaliya ni. Waddu'a bima zukira fil akhbari ba da an yi salli ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi tashahhud al-akhir, da yin addu'a da abubuwan da aka ambata a hadisai bayan yi wa annabi salati a zaman tahiyyar ƙarshe, shi ma sunna ne. Shi ma na addu'o'in na bayan tahiyya suna na littattafan mu na Malikiya.
Wal qunutu fil wutri, da yin kunuti a mara shi ma sunna ne. Wa taslimatu saniyati, da sallama ta biyu a riwayatin da'ifa. Kun ji shi yasa na ce muku mazhabin yana da mas'ala biyu ne Hanbaliya, cewa yin biyun duka wajibi ne, kuma a wata magana an ce a'a ta farko ce wajibi kamar yadda Malikiya take. To sai dai wannan marjuha ce da aka shi wa zai ce ala riwayatin da'ifa. Wa amma lai'atu, amma kamanni na sallah, wanda su ba sa cikin rukunai, ba sa cikin wajibai, kuma ba sa cikin sunnoni. Kyautata kamanni ne, an so ka yi don kyautata kama. Duk abin da za ku ji a nan baya cikin rukuni, baya cikin wajibi, baya cikin sunna, balle ya daga jijiya kansa. Ga su shi wanda kadar zai lissafa mana su abubuwan da kamanni ne a sallah. Amin, saboda ma'aiki ya ce guda 15 ne. Na farko, raf'ul yadaini inda iftitahi, daga hannu yayin shiga inda iftitahi a mazhabin Hanbaliya cikin hai'a yake, hai'a ce. Na ɗaya kenan. Na biyu, raf'ul yadaini inda iftitahi war ruku'i war raf'i minhu, da lokacin dagowa daga ruku'i da lokacin tafiya ruku'i, duka wannan hai'a ne. Wai an yakuna kafahu ma manki bai wa ibhamahu inda shamatai uzunaihi, haka kenan kamar da muka kwatanta. Wa adrafu asabi ma afru'i uzunaihi, summa irsaluhu ma ba'da rab'i, bayan ya daga din kuma sai ya sauke su. Wannan yana cikin hai'a a sallah. Hai'a ta uku, wad'ul yamini ala shimali fawqa surra, dora hannun dama akan na hagu kan cibiya, saman cibiya, ba kanta ba, saboda rigima ce mai faɗi. To nan shi radiyallahu anhu yana maganar wada'i ne. Su a Hanbaliya ba su yadda da qabalu ba, sun yadda da wada'u ne. Sigar cewa to kashi kashi, akwai sigar da ake cewa qabalu. In mun ci qabalu mutane suna ɗauka duk sanda ka riƙe hannu qabalu ka ya'a. Siga ce sunanta qabalu, a sigar riƙe hannu. Hanbaliya su ba sa qabalu, wada'u suke. Haka za ka ɗora hannunka goya ɗaya kan ɗaya, goya ɗaya kan ɗaya shine wada'u, wanda Hanbaliya da shi take amfani. To an ce ƙabalu ma'anarsa riƙewa, in ka ɗora ɗin ya zama ka riƙe na hagun da na dama, shine ƙabalu. Da wataƙila rigimar nan da ake da yawa da wasu ba san wannan bambancin ba. Wannan zuwa to kan mas'alar ƙabalu da ina ta faɗa saboda malaman da suke ta magana a rediyo da masu rubuto min wasiƙu da yawa kai cewa sadalu ba sunna bace, kamar da wani malami duk da masoyi ne amma ya samu tuntuɓe yana yawan cewa sadalu ba ta da asali. Kullum ya tashi magana zai kaci kace da sadalu, ya ce annabi bai taɓa yin ta ba, ba a rawaito ta ba ko da a rarraunan hadisi da sauran maganganu da yake faɗa sau da yawa a rediyo. To na sha faɗa wa ‘yan uwa cewa idan muka zo nan zan fito da takariri na malamai kan matsalar sakin hannu da riƙe shi, mai magana kuma da harshe na lokaci, mu ƙyale abubuwan da suka wuce a bayanar gingimu wanda suka haifar da rabuwar kai da saɓani da gaba a tsakanin al'umma. Kullum musulunci ci gaba yake su ba a son ci baya. Mu bayani yadda kowa zai zama ala basiratin, a zama kowa riƙe aƙidarsa ba tare da gaba ba. To amma dalili ya dalili, na ɗan darasi daga karatun satin da ya wuce, na tsoraci yadda za ka yi magana, duk ƙoƙarin yadda ka gyaranta wata ilba haka za ta ba. A yanzu mun samu babban ci gaba, ya fi mana magana sadada da ƙabal muhimmanci ni a gona, ni a fahimta ta, na san wataƙila wasu za su gaba haka ba ne. Ci gaban nan shine samun kusatar fahimta da jera tafiya tare, alal aƙalli tsakanin ɓangarorin ɗariƙu guda biyu, mana ɗariƙar Ƙadiriya da Tijjaniya, wanda rigima ƙabal da sadalu ta ɓare wannan zumunci ta nisa tashi. To ina hangen tsawaita numfashi kan matsalar nan zai iya dawo da waccan wutar wadda ba ta da alfani. Ragama cewa mutane suna ta son ayi, wasu kuma ma dan fitina suke son ayi. Bari gaya muku, akwai wanda aka ce min yana nan yana dakon na zo kan maganar ƙabalu, ya ce a kai mai ƙasar ɗin. Eh, hadafinsa shine yana ganin na zo zan ce ƙabalu ba sunna annabi bace, Sadal ce sunnar annabi, wal iyazu billah. Amfanin da yake so kuma da wannan magana shine ƙoƙarin ƴan uwa tijjana waɗanda suka fahimci cewa shi addini sifa ce maganiya, inda duk zaka koye shi ya kamata ka ji. Batun cewa sai mai ɗariƙata ne zai ban ilimi, wannan ba addini ba ne. Sifa ta ɗai kenan. Akwai wanda suka samu wannan wayewar, muna fata Allah ya ƙara ta. Wannan wayewar ta jawo tare da rabuwar kan sama, ƙasa ta kuma za mu haɗuwa. Kuma a sama muna da labarin wanda suke ta son su raba, sun rasa yadda za su. To ana gani za a iya amfani da wannan kalmomi da zan yi a ce ai gashi na yi wa Shehu Ibrahim hujumi. To ba na jin za a samu maka a bakina. Darasin da nake cewa na ɗauko shi daga karatun da ya gabata, duk da ban so yin magana kai ba, amma hali ne hukunta, don ya kamata mutane su san larura da kuma zama dole a tsallake wannan matsala, kar a tsawaita ta. Ba mana wanda ya ga zai bayayi an fuskanta, amma kowa da irin ra'ayinsa. Ni dai nawa ra'ayin kenan. Ne imani da cewa inda duk aka tsaya ba mai Musa sadalu sai jahili, sai dai wanda zai ce kabalu ta fita, amma malami zai ce sadalu ba sunna bace. In dai karatu manya-manyan hadisan ma'aiki da aka ruwaito na gwajin dafi, a za ka gani sun nuni da ita. Tun da dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya wa Khalladu sallah, bai faɗa masa ita ba. Wannan sai nuna ya sunnata yin kishiyarta, ya sunnata yin ta kuma aikinsa yayi. Haka kuma ya sunnata yin sadalla, aikinsa yayi. Inda ma'aiki bai sadalu ba, maraji'u 19 mu'tabarai ba za su haɗu kan cewa na na faɗi masadalu take ba. Maraji'u 19 ba za su haɗu kan cewa ‘'ya'yan Hasan da Hussein sadalu suke ba. La'alla wannan shine abin da ya daɗa kamba margimar da gashi wa Abdulkadir kamar yake da taɓa sadalu ba. In za ka ƙi sadalu ki ta kana sani, in za ka ce mai sadalu bai da sallah, to fara shi wa Abdulkadir a ciki ga littafin sa ne, kuma shi bai taɓa sakin hannu barke shi. Haka in za ka ce sadalu ba sallah ba ce, to farko wanda ya rasa sallah a mizaninsa Shehu Tijjani, dan shi ko bai taɓa kabalu ba. Haka maraji na hannunmu suka tabbata. To abin da jama'a a tara hankali, yarda maganar take, abin da ya jawo duk da cewa gatan dai hadisai da yawa 1, 2, 4, 5 da in aka yi istinbadin kunci suna tabbatar da sakin hannu a sallah. Wasu amma suna son a faɗe ta ƙarara a ce sadalu, to ta'annuti ne wannan. In dai hadisi ne lafazin ma'aiki kake ce sadalu, hakan aka rara kuka inda lafazin sai ce qabalu babu, sai dai a ruwaito yayi. Hai a ce za'ida tana buƙatar a kwatanta ta, wannan kuma hai a ce ɗabi'iya. Yaron da yau ya fara miƙewa ka kalle shi zaka ga hai'a ta ce ɗabi'iya ba tare da babarsa ta yi ruwa wajen koya mar ba, zai saki hannaye. Haka ita sauƙinta ya isa wajen da an faɗi ya tsaya daidai, ba sai an wasafta ma yadda zai saki hannu ba. Amma mutum ya riƙe sai an wasafta. Don haka rigima ta zo fanfar ne tsakanin wazu'u ne ko ƙabdu ne, kuma alal baɗin ne ko alal surati ko tataha ko alal sadari ko alal kalbi, kowanne da dalilinsa. Saboda ai ba siga ga bace ɗabi'iyya, sai an kwatanta. To daga nan rigima ta taso. Yana daga abin da ya jawo matsalar ta faɗi, ta zama miza. Yanzu zai ku duba ku gani magana da yawan Allah da za mu taɓa ta. Idan ba a sami wanda zuciyarsa ta murje ba, tsoron wanda ba shi yi shi ba. Kuna gani da yadda haushin da ake taso mana da shi.
Tun daga radda karatu ya kawo kan 'ya'yan ma'aiki ne bayaninsu, ne bayanin 'ya'yan kowa ba wata matsala, sai radda ne bayanin Hassan da Husaini Kano ta yamutsi. To wannan sakin hannun fa a wannan babin ya fito, yana daga abin da ya ritsa da rigimar sakin hannun, saboda saki suke ya zama alama ce ta masu bin su. Gaya min malamin hadisi da ya san hai'a ce, yana son iliminsa ya yaɗu, ya kuma samu littafinsa ya yaɗu, a amfana da iliminsa, zai bijirar da kansa ga tafiya lahira saboda hai'a, ya fito ya bayani kan sakin hannu a sallah wanda sifar masu bin 'ya'yan Fadima ne. In kana ganin ba haka ba ne, tambayi Nasa'i ko ma Siyar A'lamin Nubala ka ji Zahabi bayanin da yi radda ya jarraba yin haka din, yadda gwamnati ta da shi ta Banu Umayya, marainansa ma sai da aka tatse su. Yana nan a Zahabi. Bai zagi Allah bai zagi ma'aiki ba, bayanin girman ƴaƴan nan na faɗin wai. Wallahi al'azimi haka suka tabbatar. An datsa kan mutum akan ya sa zobe a babban yatsa, an datse kansa. Kan kumanta suna da ƙarfin yin haka. Akwai wanda ya je ya sami Imamu Maliku da suka zauna da shi, waƙiya ta faru ya firgita da imami. Ai kun ji abin da ya ce, kamar izini ishara duk wani littafi sai naka. Yana da ikon yin haka a lokacin. Gaya min yadda wani ilimi zai yaɗu da wannan mai mulkin bai yadda da shi ba a lokacin. Wanda yake tukuici kawai na jin daɗin an ce sammaitu habil muwaddai, ya ce saboda me? Ya ce li'annaka tawaddatin la, ya ce to shikenan, tukuicin da za mu maka za mu share duk wani littafi sai wannan, in ba Qur'ani bai ce a ni ba tsari na ba ne. Inna nasu qad katabu wa dawwan wa dalu ala shi'a lan yu'tali malikun alaiha. Nasa'i, Abu Dawud ne kawai ake izinin gaba da shi ashabu sunani, Tirmidhi almajiransa ne, Ibn Majah almajiransa ne. Shekara ta 310 zai tafi haji. Yadda ake karyata kan ɗan rakiya ka aka ɓaɓɓalla shi gaba-gaba. Ya ce wa usirat unsayaihi. Yadda ake markaɗan tattasai haka aka markaɗa marainan Imamun Nasa'i. To haka shi wannan ƙaramin mara kunya da yake farmaki ga gidan Qadiriyya bai san lokacin wannan ya wuce ba ne yanzu. Yazida ba zai dawo ba. Kuma duk wanda zai ratsa zai raya yazidanci muna gaba gare shi. Bayani zai zo a kai. Tunda kuna gani ai da ya tashi rasa kunya, ai bai iya saba misali kan wani sahabin gidan Kadiriya suka zaga ba, sai ya dinga wani kalan keluwa, wai har da wata ta sunan ta da isharar da yake so ya wa jahilai, tunda za a iya tambayar sawa suka zaga a sahabban, sai yake jefo sunan Yazida bisa shubha dan ya nuna Yazida sahabi ne. Fito ka faɗa in ka isa. Sai saye shi a cikin sahabbai. To saye Yazida a sahabbai tadalisi ne wanda ma'anarsa zagin sahabban ne. A lokacin sai da ya zagi sahabbai dan ƙirga wannan shaqiyin a cikin sahabbai zagin su ne. Me ya ce a lokacin? Ya ce ‘yan shi'a, abin da faɗa ‘yan shi'a suna sifanta sahabbai da sifofi na fasadi, ko ba kai ce ba? Ya tashi ba da misali kan sahabbai, ya ba da misali da Yazida wanda aka yi jima'i kan fasadin nasa. Kaga ya tabbatar da magana kenan shi ma. To ba ita nake ba, ina magana kan wannan matsalar hadarinta ta kabal da sadalu. Sassauka ce, kada mu faɗaɗa ta, mu tsaya nan. Me yin sadalu? Sadalu sunan ma'aikin Allah ce, kuma halifofinsa ma sallallahu alaihi wasallama ita suka tafi suna yi, cikin su da Sayyidina Ali. Wannan shine abin da maraji suka tabbatar mana na bincike. Wanda yake kabalu sunna ce, Gashi kuma ya ɗau koyi daga nan Shehu Abdulkadir sai ya ce a hai'o'i take, shi fa ita yake. Kaga shi kenan, balle ka ce ko dan baya yi ne, yana yi, ita ce mazhabinsa, kuma gashi ya ƙirga ta cikin hai'a. Sai mu isu da wannan. Wajen magana sauya zantukan da na koro a baya, wannan matsala ta jani, tunda abin ne da yawa a ƙirjin maganganu. Wato satin da ya wuce, don ya kamata in fito da magana ta ajiji daga guna. An san cewa rana ita yau akwai tare wanda gwamnatin Kano ta shirya, wanda a matsayin gari kamar Kano bai dace, bai kuma kamata a ce ana samun irin wannan rikon sakai na kashi da harkar mulki, harkar mulki ta zama wasanni a hannun marasa tunani ba. Kowa ya san me aka yi mana a ranar, kuma bayanai suka koro na koro zantuttuka. Akwai magana wadda na faɗe ta, Allah shine shaida, duk da na yi ta halin fushi, amma ni ina sane da sadda na yi ta, kuma ina sane da manufata da ita. Amma wasu suka sauya ta, aka yi nesa da ita. Ana cewa cikin ɗaya daga iyayenmu na ce da ɗaya mai gadin gidan abinci. To wannan in mutum fahimtar ta yi a haka, ni gani ina gaya masa bai fahimce ni ba. In kuma sauya ce da manufa, to wannan fallawa hasbuhu. Duk da mun rabu da su malam lafiya, har yanzu mun san akwai dattijan da muna buƙatar mu rabu da su lafiya, ko kuma mu riga su su rabu da mu lafiya. Shi wanda ake magana yana cikin su. Har malam ya koma ga Allah, ina sanar shi ne yake ciyaman na markazul fikir Islami wanda malam ya asasa, kuma ya zauna da malam akalla shekaru ba za su gaza 60 ba yau. To idan ko ya zama haka ne, ai ya kamata ya zama ba wanmu ba ne, wannan uba ne gare mu. In wanda yake magana yana ne dan kishin ya haife ni, wataƙila kai haihuwar ta ɓuce ma, amma mu a tsarin addini muna kallon sa ubanmu ne na addini, na ruhi. Ba kuma shi kaɗai ba, irin waɗannan dattijai suna nan da yawa. Wannan jawabi yadda muka koro shi, kasadin maganar shi ne a fahimtar da mutane wanda gwamnati ta sa a gaban nan daga gida ma bai biyayya ba, a gida ma bai zama alheri ba, balle a waje. Idan Malam Ibrahim Shekarau yana ganin alheri ya ja jikinsa a ji, shi ne nake faɗa ga abin da ya a gida, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ba murna nake ba, takaici nake. Kuma ma mutane banda tunaninsu da rashin hangen nesa, shi mahaifin wanda ya wannan shirye-shirye, ni a kallon da nake mai ba cikin wanda za su ɗaukaka don suna da kuɗi ko su wulaƙanta don ba su da shi. Mutanen da suka zauna da bayan Allah suka tasirantu da ɗabi'unsu, kuɗi ba sa cikin lissafin mutunci gunsu. A sufi manistawa inda hul hajar wal madaru, da dutsen gwal da dutsen marmara ta shiɓa wuta, irin wanda ake kankar da shi, ɗaya ne a idan wanda yake ya tasirantu da tarbiyya ta alullahi. Su jabin karket dai wanda nake magana kansu da suka mai da tasawufin abin neman duniya, tunda in dai ba haka ba, ta yaya za ka yadda a ce da kai ga abin duniya yi wa ɗariƙar ka farmaki? Haka an san wannan ba sulhu aka shirya ba. Haka ake sulhu? Kamar da na faɗa a satin nan, in sulhu ne sai a ga waɗanda ake rigima da su ne a gunnan, shi ne sulhu. Amma wanda dama kullum suna kunshe a gidan gwamnati, kai ba ma a kunshe ba, suna zuwa ana ƙin yadda su shiga, sun ishi gwamna. Ya gaji da ganin neman kai yake da su, ya ja su sun zama kaska, tun suna tsotsa yana jin har ya zama cizo yanzu, neman kai yake da su. Kai ba gwamna ba, kwamishinoninsa ma gudunsu suke, mun san haka. Ai Allahu ya gaba in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yusalu. Dan adam kace ban yau, kace mai gobe gobe zai ce ko ƙasa ce mallam ya ce jibi sai ce ɗibi da kanka, saboda ya gaji. Shine jan hankalin da muka yi a lokacin. Sha wannan ba sulhu ba ne, wata manufa ce kawai ta cin mutunci. In sulhu ne a bi hanyarsa, wace kar ai sulhu, wace ba son sulhu.
Sannan ko da wanda baya son sulhu, musamman na ɗariƙar Ƙadiriya, sulhun cikin gida, ni shi ya fi damuna. In mutum zai adalci, musamman dai a makwarari, ba a zubanta ni da ƙin ai sulhu ba. Ko akwai wanda ba sa son sulhu, bai dace a sani a ciki ba. Kuma har gobe, har wannan rigin tsumin ni zuciyata a janibin sulhun take. In kuma zai yi wa'ayi, muna murna da yiwuwarsa. Kuma sannan jama'a a gafarce ni, gaba an ta zo ta abu yin ta ake a faɗa, wasu zai su ga maganganun da nake ko ba a mahallinsu suke ba, mahallinsu ne. Ba da ɗan ƙaramin misali, muna da irin namu ƙoƙari na cikin gida wanda muke ta yi, tunda dukan mu ba masu mu ga yaya za mu kwatanta gwargwadon iko tafiya da za ta yarda da Allah da ma'aiki, kuma lamari ya miƙe. Wasu abubuwa sukan faru a rana in ba manta ba, ina ta jefa zance saboda na san ya faru kuma zai kuma faruwa. Mutane ba sa adalci ta yadda za su ce su za su tsara yadda za ka yi tafiyar da ba hango gabansu suke ba, kuma ba sa gajiya da yin uzuri. Ma'ana an yi abu, ka yi hawa, ka yi zara kai, ka ce ba a yi daidai ba, ka ce ba a kyauta ba, an matsa gaba ta zama na kai ne ba kai daidai ba, ka ce Allah Allah sarki wani, gobe ba suke taka tsantsan ba. To wannan da ta faru ran Ladi da ta wuce, wanda wasu suke gani ya za a zo a yi gyara wani lokaci a cikin jama'a. Ni na san Allah subhanahu wataala ya umarce mu mai gyara, in ba mu yi ba, mu ba mu gyara ba, gyaran da zai amfane mu sai sallado karnuka su haushi. Yanzu irin cin mutuncin da aka shirya, in banda kariyar Allah, masu hayaniyar ba mai ikon ya motsa wani abu na gyara a ƙadiri. Maki ka kare, amma ba za a yi wa ɗariƙa gyara ba, tunda dai mutum zai shiga abu da kan bai san haƙiƙarsa ba. To wannan abu shi ya fassara me nake faɗa. To abin da nake cewa da mu, dan Allah jama'a, mu yadda abin da muke dan Allah, Allah muke wa. Da fata ana ji. Idan mun yadda Allah muke wa, mu daina katsalan da sai mun fahimci hakikar abu. Waɗanda suka ce Allah na cikon uku ne ma, cewa a tambaye su meye dalilinsu. Kuma duk kaskanta ta sadda zan yi wani gyara wanda ni a gani na a haƙƙina na, idan yau aka taɓa ɗariƙa, gidana na fa za a zo a buga a gayan, ya kamata na ga abin da na san za a taɓa ta, in yi magana, don sadda za a taɓa ni za a zo a dirtsi. Mutane ba su da wannan adalci. Kuma ko na fi kowa ƙasƙanci da wulaƙanta, ba musulunci ba ne wannan, musamman musuluncin sufanci. In dai alhudu hudu a tsarin addini ya tara Annabi Sulaimanu ya ce a hattu bi ma lam tuhid bihi, na ga abin da Annabi Sulaimanu baka gani ba. Ya to a cikin jama'a ya ce da Annabi Sulaimanu tsuntsun bilbilo ya daga murya kowa yana je ce da Annabi Sulaimanu, na ga abin da baka gani ba ya Annabi Sulaimanu, wajituka min saba'in bina ba'in yaqi. Kuma ya zama shine ya haifar da tarihin da har Qur'ani sai da ya ba da labarin duniya, kuma har abada ba za ta manta wannan alaka da alhudu-hudu ne ya jawo kulluwar ta ba. Shi ya je rahoton ya kawo. A duba girman Annabi Sulaimanu, a duba kankanta hudu-hudu. To dukkan nan da zaka mun ka tabbata ni fa dan adam ne, ina cikin wanda Allah ya karrama su da zama dan adam. Amma wannan tsuntsu ne ya zo a jama'a ya ce da shugaba ga gyara. Kuma kar mutum ya shiga da abu da ka wasu ka tasar kaza kaza kaza, in wani abu ne da kai je ka kai magana a keɓe, je ka kai magana a keɓe. Kira ga Allah yana da ƙa'idoji. Sannan zan yi a keɓe sai na zo na gaya maka na yi a keɓe. Tafiyar muke son ta gyaru. Shi yasa da na fuskanci wasu sun tafi wani gu daban, na ga to me ya zafi ɗariƙan nan fa lalace. Istighfari, salatin ma'aiki, kyautata aqida, bin annabi sau da ƙafa, koyi da asaru na ɗabi'un shehunan nan kyawawa. Sai na zo na yi dole tare da kai ka da ni, sai an ƙyale ka ka je ka tafiyar ka yadda za ka yi. Aka cewa to bari mu ƙyale mutane, Tun da dai za su ce ba za a ga kuskure ai magana ba, to ga irin abin da yake faruwa. Kuma mutane abin da sa nake wannan maganar, da farko su suke kunna wutar, na biyu su suke yawo da ita su hura ta. Ina da bakin da zan bi kowa an gaya mai gaskiyar magana. Dan abin ne kin ya faru, amma sai da na kwan bakwai ina jin rahotannin da ni aka yi abin, amma ban san haka suka faru ba. Ni ma da ake ba labarin kashe kunne nake, don ina jin ruwa da dole sai an gama ta zan gane me ake faɗa. Su waye masu wannan aikin? Mutane. Da an zo sai a ce magana ba ta mutane ba ce, tasu ce wallahi. Ko ba komai me yin ya ɗiba ya yaɗa, an radi'insa, an hana shi yaɗawa. Dan me ya san an sanar da mutane haƙiƙa. Sadda zaka je da shubha ka yaɗa ta, kaga an karɓa, an ƙarfafe ka gun ci gaba da yaɗa ta. In dai Allah yana hasko mana ɗakin na na Aisha, yana bayanin annabi kan gado kwance a Alƙur'ani. Akwai ayar da take bayanin zaman ma'aiki a ɗakin iyalinsa da maganar da yake da iyali a cikin bargo a rufe da su. Alƙur'ani yana faɗarta. Ka fahimci addini ya yake. In ka ce rufa-rufa ce addininka, za ka je ƙarfin da ba ka zato. Ya kamata mutane su fahimci me nake faɗa. Sanda nake wancan abu, ni na hango wannan da yake tahowa, kuma ina daɗa hango muku wasu nan gaba kwaci za su. Ko ku gyatta al'amura, ku tsaya a matsayinku, mu tsaya mai tafiya yadda za mu gyatta ta, mu tsaya da bangwayenmu su tsaya, ko al'amura su dinga hauro mana ta inda ba mu zato. Waɗanda kan waƙi'a ɗin waƙi'a ce ta zamantakewar rayuwa, haka take, su ne da gaskiya ba haka take ba, amma suna cewa ba za mu ƙara zuwa karatun Abdul Jabbar ba, tawaye yake. To na ji tawaye nake, amma ka sani a kabari ba za a tambaye ka kan tawaye ba da Abdul Jabbar yi, amma za a tambaye ka abin da nake koyar wannan, sai an tambaye ka. Amma na tawaye ban tawaye ba, ba za a tambaye ka ba. In an ce za a tambaye ka tawaye na, ka gaya inda aka ce, amma wallahi sai an tambaye ka wannan abin da nake koyarwa, kuma in baka san shi ba wuta za ka tafi. To da ka daina zuwa waye cutu? Ya kamata ka daina mun magana, amma kar ka ki zuwa makaranta, saboda maganganun annabi nake faɗa, abin da za a tambaye ka a kabari nake faɗa. Inda tunani fa, in kuma Allah ake wa, to ya kamata kowane ɓangare ai ba shi haƙƙinsa. Ni dan haka nake da sauran laifi, kuma dan haka nake da yawan baƙin jini, saboda ni ba na rufe rufe irin wannan abin da na gan shi na haƙiƙa zan faɗi shi. Wallahu min wara'il qasdi. Ina da wata manufa a yi wannan maganar, Allah ya gyara mun ita. In kuma mai jina ne bai fahimce ni ba, Allah ya gyara shi. Allah ka sa mu dace. To mu dawo kan zance na ƙarshe a gurguje kuma. Yau mun kwana a nan jama'a, yau mun juya shafi. Da muka tsallan baɗake yau mun juya shafi, alhamdulillah. Saboda ma'aiki. A ran juma'a nan wayoyi sun yawa, an mun waya kamar barka. Malam, yau an yi wa gidan Ƙadiriya farmaki. Na ce waye yayi? Waye yayi farmakin? To ai kullum yaƙin da nake kenan da ku, kullum faɗan da muke kenan da ku, ku dinga fahimtar ma ita magana sai an dubi wa yake yin ta kamin a saurara. Sadda za a yi magana kan gidan Ƙadiriya, ya kamata ya zama na ƙimarta ta biyo bayan wayaita. An ji? Yau Shehu Malam Bashiru rahmatullahi alaihi, ko Malam na Makwarari, ko Malam na Tudun Nufawa, ko Sharif Haddadu, ko Malam Alin Kumashi.
Wannan sai yake magana kan gidan Kadiriya, sai ka kasa kunne dan ka san wanda ya san gidan ne ke magana. Amma kwankwan ashana yana magana kan abin da bai san ma me gidan ba, bai san, kawai ya cika da gaba saboda gidan ya hana shi ya ci kwangila. Kwangila ce ya ɗebo ta gidan ya sa ta tekwantai. Kuma ina gaya wa mutum, jiya fa ta wuce, yau ta zo. Shigantaku sun wuce, ba za su maimaitu ba. Duk wanda yake jin tsiya za mu matsiya tsiya. Duk wanda ya faɗi ɗaya za mu maimar da goma. Ba mu ce ba ma kuskure ba, in mun ga kuskuren mu kuma za mu gyara. Ko wani bai karɓi gyara ba, ni zan karɓa. Amma bisa sharaɗi, da farko ya zama gyaran ne, na biyu ya zama gyaran ka ne ba. Amma kawai saboda wata kwangila daga karɓa wata ƙasa ka zo ka durowa gidan da ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfin inda ka fito, ya fi ƙarfin waɗanda suka sa ka.
Wallahi malam, ubansa ya fara yiwa.
Allahu akbar.
Saboda ubansa ya tara yan uwansa kaf, ba kukan da bai wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai kun ji. Ai dama fa. To Allah ya tsare mu. Maganar da nauyi. Allah ka kare mu. To jama'a, duk mu tafi a gurguje. Maganar da ya faɗa, wadda na fuskanci abin da ya sa ran mutane ɓaci, saboda ganin mustahilancin ma faɗatta. Mutum da hankali ko ba ilimi, in dai ba girman raƙumi ba, a ce mutum da hankalinsa da tunani ya hau mimbari ko ya hau kan katako, da wannan ba mimbari ba, ka hau kan raga katako ka ce wai a gidan Ƙadiriya ana zagin sahabban annabi. Da suna a gidan Ƙadiriya suna zagin sahabban annabi. Gidan Ƙadiriya sun ware mutane, ana yawo ana makarantu, a daina karatun Alƙur'ani, kawai a nemi ilimi. Na ji da kunne ne yadda kuka ji haka murya kamar gangan tsimma. To shi kenan, tunda magana yake sa a taso ita bai ja ba, da ya saba misali, da ya ga misalai. To amma zan dawo masa da karatun baya. Ni fa ba zan mance ba, bashi yana kan mutum ina bin sa. Maganar zagin sahabbai, na ƙalubalanci duk ba wahabiyan da ya kwanya tashi a Kano. Farkon wanda ya sunnata zagin sahabbai, mu ba shaci faɗi ba da nasu, shine Ibnu Taymiyyah al-Harrani, kuma gangariyar sahabban ya musu kuma zagin da ko kafirai ba su yi musu ba. Ai ko kafirai sun san Sayyidina Ali jarumi, amma Ibnu Taymiyyah ya ce ragon maza ne, ya bar ya littafinsa. Sayyidina Ali sahabi ne ko ba sahabi ba ne? Zagin sa halal ne? To Ibnu Taymiyyah ya bari a littafin sa rubuce. Da Jafar yana da hankali, magana irin wannan gaggabe biya akan gida irin wannan babba, gidan da aka yi jihadi tare da shi, aka kafa musulunci a Kano tare da shi, har ka hango inuwar ka ƙetaro ka taho garin da gidan suka haɗu suka kafa, ka ce wannan gida na zagin sahabbai da ka. Bandiri fa ya zaga, sai da na kawo kasa ɗin na danna kowa ya ji lafazinsa yana zagin. Shi kuma sahabbai ke cewa kuma gidan Ƙadiriya da ka. To wallahi duk mai bin su daga nan ma zai gane a lahira sai ya riƙe kwalarsu tun daga nan. To yanzu wannan magana da ya shace faɗa, kun ga ya kamata su bi shi ya gaya musu a inda gidan Ƙadiriya suka zagi sahabbai. Ya kamata ya bi su ya faɗa musu, su bi shi. Algaba ta mana faɗa mana a ina ne da ba ana jin wannan. Ku duba tsarinmu, ku duba bambancin tsarinmu da su. Ko a gun bayanin hujjojin sai dai kawai su ce maka annabi ya ce, Kun taɓa jin ɗan yan izala duk ƙasaitar da nake da wata hadisi na faɗan marjiki a duba ku kaza ga hadisi? Mun nan da ake cewa yan bid'a, mu muke kawo hadisi, mu faɗi littafin da hadisin yake, mu faɗi malamin da ya rubuta hadisin, mu faɗi inda hadisin ya zo, mu faɗi a babin da hadisin yake, mu faɗi a fasalin da ya zo, mu faɗi shafin, mu faɗi adadin sadarar, mu faɗi adadin lambar ƙirgar. Ko ba haka ake ba? To kun ga da bisa takaddiri yan izala za su yi kansu faɗa, sai su ce kai, mutanen nan sun raina mana hankali, an gama cinikin nan haka. Amma mutum ya zo ya hannun bari ya dinga magana irin wannan, wanda magana da an bita yanzu inda kotu za mu kai shi sai ya ɗau kwanan sarki. Abin da ya sa wani lauya ya ce in bai shi da shi, in dai zan rattaba suna na kan shari'ar, wallahi sai ya rufe shi. Na ce kai da Allah, wannan tuna a kurkuku na tuna na sa shi a kurkuku. Ai kurkukun da na sa Jafaru a ciki ai ya fi a kai shi kirikiri, ya fi a kai shi kirikiri. Mutumin da dai na je har gida na ce taɓa rigarka in ka isa. Jama'a, ya dinga karkarwa a gabana. To yanzu wannan wace kotu za ka kai shi? Inda wanda za a kai kotu kamar da masu shara suka faɗa, su Freedom su suka sa shi ko? Su ne waɗanda in za a kai sai a kai su. Eh, to amma daga baya wani ya zo min da wani bayani, da mun fara tunanin shirya ƙarar, ai ƙara gagaruma da ba taɓa irin ta ba. Duk sanda za a ci mutuncin mu za ku ga Freedom ne a gaba. To wani ne yake ganin ce malam in za a ƙara kar ku ƙarar gidan. To amma dai sai mun yi bincike, saboda yana cewa mai gidan masoyin malam ne a faɗarsa. A'a, ku tsaya dai, ai ba baki a hankali. Ya ce wai wani ne wai ko Zabiya a gidan, ko Kabiru Zabiya ake ce masa ko Yalo, an ce shi suke ba kuɗi yake wannan abubuwan. To za mu bi matakai matakai, za mu yi maganin Freedom Radio. Ai a shirye muke buja da kowa. Yanzu in muka je za mu shani, yanzu sanarwa ce na ba su suka ƙi, suka kuma cinye mun kuɗin. Sai na yi shari'a da su a lahira na kuɗin sanarwa ta. Ana ƙina kuma ana son kuɗi na. Freedom Radio. In ba su ci ba su fito ko su kai ƙarata. A yau muna bin su kuɗin sanarwa. To balanta na su za su ba mu fili mu fito mu mayar mai da martani mu gaya mai zagin sabai, amma muna gaya musu mu muna da makogaran da ba da na'ura ba yake zuwa ko ina, shine makogaran Ubangiji. Babin da nake tuna wa Jafaru kuma na sa Musa. Idan ya cika ɗa haifafi, in ya cika ɗa na Ibnu Taymiyya, ɗa na Ibnu Abdul Wahab, ɗa na Albani haifaffe ɗan halal, in ya cika ɗan mutum biyu jikan huɗu, ga ƙalubalantar da zai hau min bari ya bayani, ba tatsuniya da ƙarairayi ba. Kuma in bai duba ba ko ya duba ya kunna uwar shigo a cikin na faɗi inda da dalilai da hujjoji ko ina na ayyana. Farkon wanda ya fara sunnata zagin sahabban manzon Allah Ibnu Taymiyyah ne. Yake ai gashi a juz'i na 4 shafi na 248 a Minhajul Biɗa, ya kira shi Minhajul Sunna amma Minhajul Biɗa ne yake faɗa. Muqaddima ce wadda zai shiga cin zarafin sirikin manzon Allah kuma sahabin manzon Allah Sayyidi Ali, amma yake cewa wato ta inda ya shiga babin tunda ya shirya ci zarafin Sayyidina Ali, yace duk mutumin da ya ce madaratan wannan rabaran da na kawo na magana na Fadima ne, shi littafin Minhajus Sunna a ɗan inda yakan zo 08 haka, yanzu sun masa ɗan manya ya koma 4, amma za ka samu juz'i 35 a ciki. Abin da yake cewa waye ya ce Allah yana fushi don Fadima ta fushi a wannan shafi da na kawo, Ga lafazin Ibn Taymiyyah: hadha kizbu, inna Allah yarda li ridaki wa ghadabu li ghadabiki. Ce kizbun, duk wanda ya ce Allah yana fushi dan Fadima yar annabi ta fushi, ƙarya yake. Ma rawu hadha an nabi, masu ruwaya ba su ruwaito ba. Wala yurafu hadha fi shay'in min kutubil hadisi, babu inda wannan ya zo a littafin hadisi cewa Allah yana wata damuwa dan Fadima ta fushi. Na ɗauko abin daga tushe, na kawo littattafan musulunci, na gurfanar da Ibn Taymiyyah a kotu, suka dungure kansa, suka lakace hancinsa, suka ƙaryata shi. Hakimu abin da Ibn Taymiyyah ce la yu'rafu hadha fi shay'in min kutubil hadisi, babu wani littafin hadisi da ya zo da wannan magana al-ma'ruf wanda za a ce gashi an san littafin. Wala lahu isnadun an nabi sahihun wala hasanun, babu. Yace haka Ibn Taymiyyah ya ce aminadu. Naji hagadan kaya, nace ina Taymiyawa, ku zo, Ibn Taymiyyah ya share ƙarya, inda wanda zai karɓe shi ya zo. Magana da ya ce babu ita a wani littafi daga cikin littattafan hadisi, Hakimu a Mustadraku ya kawo ta. Jama'a, Mustadraku sanannen littafi ne ko ba sananne ba ne? To akwai ta a juz'i na 3 shafi na 167. Tabarani sananne ne ko ba sananne ba? Akwai ta a juz'i na 1 shafi na 108. Abu Ya'la sananne ne ko ba sananne ba ne? Tana nan a juz'i 1 shafi na 190. Ibn Abi Asimin cikin Ahad wal Masani, wanda kila ku ba ku san wannan ba, amma shi yana da aure malamin hadisi ne, ya san al Ahad wal Masani, sifili na 5 shafi na 363. A Zuriyatu Dahira na Dulabi, sifili na 1 shafi na 120. Tarihu Dimashq na Ibn Asakir, sifili na 152 shafi na sifili na 2 shafi na 156. Tabari cikin Zakhairul Qurban, sifili na 1 shafi na 39. Ibn Hajarin Al-Haytami a Majma'uz Zawaid, sifili na 9 shafi na 203. Ibn Gidirif cikin Juz Ibn Gidirif, juz'i na 1 shafi na 78. Akhbaru Qazwin, sifili na 3 shafi na 11. Mazi almajirin Ibn Taymiyyah cikin Tahzibul Kamali, sifili 35 shafi na 250. Asqalani a Isaba, sifili na 8 shafi na 56. Kai har Bukhari ya kawo hadisin da ma'anarsa, hadisi na 361 na Miswar dan Maharama, ya ce Fadimatu bid'atu bi liman aghdaba aghdabani. Shi ne ya kawo shi da ma'anarsa, amma duk waɗancan da wancan lafazin suka kawo. Yace tsoka jikina ce, wanda ya fusata ta, in ji annabi, ni ya fusata, annabi zai fushi, Allah bai ba. Ai ba annabi ba. Muslim ya rawaito cewa wata rana Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya samu saɓani da wasu ashabai, sai je gurin ma'aiki, sai ke cewa wata ilka fusata su, in ji annabi, wata ilka fusata su, ka tuntube su, wata ilka fusata su, dan idan sun yi fushi da kai to Allah ma yana fushi da kai. Sai ya garza ya je sami, na faɗi kalma la'alla ta fusata ku, suka ce a'a wallahi da dai. Ce to na gode Allah. Kun ji abin da annabi ya ce. Wannan Ibnu Taymiyyah ya faɗi wannan magana kamar da al-Imamu Ahmadu Gimari, ya al-Imamu Siddiqul Gimari, ai mun muku tarjamar, kun san Siddiqul Gimari, wannan wanda ya goga kan Ibnu Taymiyyah ya bashi kashi a cikin Asubus Safir, sifili a shafi na 40 54, yake cewa Ibnu Taymiyyah ya tajju kasiru min an-nas bi kalami, da yawa daga mutane suna kafa hujja da maganganunsa. Ibnu Taymiyyah ya ce wa yusamihi ba'dhum shaykhul islam, wasu suna ce masa shaykhul islam, wa huwa nasibiyun, ya ce nasibi ne. Me ma'anar nasibi? Maƙin Imam Ali ne, aduwwul li aliyin karramallahu wajhahu, ya ce maƙiyin Sayyidina Ali ne. Wattahama Fatima bi anna fiha shu'batun minan nifaq, bi anna fiha shu'batan minan nifaq. Ya tuna na Fatima da wato samun burbushin nifaqi tare da munafunci tare da na Fatima. Kana ma zalika mushabbihan, ya ce mai jikanta Allah ne, mai wa Allah kamanni. Ila bidayan ukhra, ya ce da bidiyoyi iri iri da Ibnu Taymiyyah tarar kanat fihi ta tattaru tare da shi. Wa min samma, ya ce to daga nan kuma ne Allah ya fushi da Ibnu Taymiyyah. Summa aqabahu Allah, min samma aqabahu Allah ta'ala, Ubangiji yayi masa uquba. Fa kanat al mubtadi'atu ba'd azrihi talamizatu kutubihi. Da haka duk wani dan bid'a sai Allah ya liƙe shi da dan Taymiyyah, suka zama shine shehinsa. Duk wani batacci sai ya zama Da Ibn Taymiyyah jingina ya zama jagorar batattu. To dan kaka ce wannan magana ta gumari, ta gumari ce, an san gumari da kin Ibn Taymiyyah ko da abin da ke cewa kin malaman sunna. To in wannan ki ne, Ibn Taymiyyah shi ya ki kansa, shi ya ki kansa da kansa, dan shi ya rubuta wannan littafansa. Yake cewa da Nana Fadima a cikin juz'i na 4 shafi na 238, da a wadda ta yi ta gonar Fadaku in ma ta zama gaskiya, ya ce to ba abin a yaba mata ba ne. Menene akan ta da awar gona? Abin da ya tabbata makwaɗaiciya ce ita. Yanzu wannan ba za ka hau mimbari ka zagar ba, sai ka zagi gidan Kadiriya da bai ji ba bai gani ba, ka ce an zagi sahabbai. Waye zagi sahabbai? Ibn Taymiyyah da mabiyansa. Kuna jin wannan? Zan tsallaka saboda ina son in rufe magana da maganganu a ƙarshe. Ana ji ko? Nana Khadijatul Kubra, ga abin da ya faɗa a shafi na 303, ya ce da suke cewa annabi ya faɗa a hadisi Allah bai ban fiye da ita ba. Wannan faɗi yana ne saboda ya ba wa wani ɗan shi'a mai suna Bello Mutahhir haushi, sai gabar ya ci mutuncin sai da na Ali ɗin. Maimakon ya ci mutuncin Ibn Mutahhir, da Ibn Mutahhir ya ce mutunci na ruwanmu. Eh, da kowane dalili ka taɓa sai da na Ali za mu raga maka? Da kowane dalili ka taɓa sai da na Ali za mu taɓa ka. Sai ki to ai sun mamance ita ta mutu ne tun kan musuluncin ma ya zo a farko farkonsa, ba ilimi isasshe tare da ita. Ita ce sifar Nana Khadija gun Ibn Taymiyyah, yana na shafi da 303. Ana ji ko? Annabin kansa Ibn Taymiyyah bai bar shi ba. Cewa in banda girman zunubi a gun Allah da buƙatar tuba gun Allah da bai jarrabi annabi da zunubi ba. Duba cikin Minhajul juz'i na 6 shafi na 210. Duba Fatawul Kubra juz'i na 2 shafi na 337. Duba Shifa'ul Alili na Ibn Qayyim. Duba abin nan Madarijus Salikina na Ibn Qayyim da Tariqul Hijratayn na Ibn Qayyim. Abin da yake cewa annabi mai zunubi ne. Shi ma a nan yayin ishara da haka a ran Juma'ar da yake magana zagin sabon, sai da ya gaya manzon Allah haka. Ya gafir laka Allah mata kuma ai wannan magana yana tabbatar annabi mai zunubi ne. To wallahi ƙarya kuke yan wahabiya. Annabi bai taɓa zunubi ba. Ya gafir laka Allah mata kaddam min zambika. A gu nawa ne Ubangiji ya zanci irin wannan a yaran majazi? Ya ce ma ramaita idan ramaita walakin Allah rama aka ga ya jifa ba annabi ba ne. Ya ce ni na yi. Ya ce qatiluhum yu'azzibuhum Allahu bi aydikum. Waye kisan? Ba sahabbai ba ne. Ya ce Allah zai dandana musu azaba a tafukan. Duk da suna sifa ce, magana ce da harshe na majazi, ba haƙiƙa bace, zunubin majazi ne. Saboda me? Shine mai ceton mu baki ɗaya, sai ake ba shi garantin zunubin nasa ne, tunda shi zai beli masu. In ka ce ba haka ba, duka littattafan hadisi sun ittifaqi, ga Kirista kuma suna kalubalantar ka, ba wanda zai ceto a lahira sai mara zunubi. Haka annabi ya faɗa. Ko tsofani ka taɓa yi ba za ka ceto ba. Ma'ana a shafa'atul kubra ake nufi, shafa'atul kubra wanda wato wanda zai fara ceto sannan ya raba a yi. Idan ka ce yayi zunubi, ka rushe wa ma'aiki gaba ɗaya ɗaukakar da Allah ya bashi. Wannan game da Nana Fatima kenan, haka ya dinga farmaki kanta, ya ce mata makwaɗaiciya, ya nasanta. Tunda muke mai da maganan nan, sun yi kunnen uwar shegu saboda me? Eh, ai sun yarda da maganar akan ta suke. Su fito man su Musa ko su raddinta, sun yi ɗaya. Da ya gama ya dawo kan Sayyidi Ali, nan ma sai da ya shimfiɗa ya nuna cewa dan ka ƙi Sayyidina Ali me? Sai faro da hadisin da maza Allah yake cewa la yuhibbuka illa mu'minun wa la yubghiduka illa munafiqun. Ba mai son ka sai mu'mini, ba mai kin ka sai munafiki. Sai ya juyo kan hadisin, sai ya ce wannan hadisi in ma ya inganta, jama'a, in ma wannan hadisi, hadisin da yana nan a Muslim, yana nan a Musnad, yana nan a Tirmidhi, yana nan a Nasa'i, yana Ibn Majah, Ibn Hibban, Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Asim, Isti'ab na Ibn Hajar, duka sun kawo shi sahihi ne. Sai ce in ma ya inganta, ko ai ma'anarsa ba za ta inganta ba.
Kin Sayyidina Ali ba zai zama matsala ba, zai zama Allah ya ce mutum dan ya ƙi, saboda ya san tabbas shi mai kin Sayyidina Ali. Har wani mabiyinsa ya hawo minbari yana magana kin sahabbai su ne kitatiman makiya, ga abu a rubuce malaman su haka suka bari. Wannan hadisi ya ce ma'anar hadisin bata inganta ba, domin me? Sai ya zo yake faɗa a shafi na 134 juz'i na 7, ai mafi yawan sahabbai maƙiyan Sayyidina Ali ne, mafi yawan tabi'ai maƙiyan Sayyidina Ali ne, suna ƙin Sayyidina Ali, shine ma'anar yubghidunahu wa yasubuna, ya ce kai duk dura masa ashar ma suke. Yace ko ga nan Ibnu Taymiyyah abin da yake faɗa da nassi ya bari yana nan a kabari ana mafi sabon sa har Abu Zakawo. Yace wai sahabbai da tabi'ai masu suka sunnata azagi ƴaƴan ma'aiki, suka sunnata azagi manyan sahabban annabi. Almajirinsa ne ya hau yana da awa ƙarya, yana kishin mutuncin sahabbai. Fara keta Ibnu Taymiyyah in kishin na gaskiya ne. Zagi Ibnu Taymiyyah, ka wulaƙanta Ibnu Taymiyyah. Mu gidan Kadiriya gaba ɗayan sahabban annabi namu ne. Wannan ba sai mun faɗa ba, baya buƙatar faɗa. Falaysa yasihu fil azhani shay'un idza taja an-naharu ila dalili. To bayan ya halatta a ci mutuncin Sayyidi Ali, sai ya dawo kan martabobin da ake faɗa kamar maganar jarumta. Yace ai duk yaƙe-yaƙen da aka yi, duka yaƙe-yaƙen da aka yi, sai na Ali bai zamo ba illa a cikin ƴan kallon faɗa cikin gama gari. A inda ya nuna rawar gani gu uku ne, gu uku ne. Ai ku za ku jima Jamalu, Safaini, na Hawaran. Saboda waɗannan yaƙe-yaƙe guda uku tsakanin musulmi da musulmi ne, yana zai nuna sai da Ali ɗan ta'adda ne, jarumtarsa akan musulmi ta tashi, amma a fagen daga da kafirai tausayawa kafirai yake, ɓuya yake, a ga inda ya nuna jarumtaka. Yanzu wannan annabi yana da maki irin wannan? Sahabbai suna da maki irin wannan? Jama'a tana da maki irin wannan? Akwai wanda ya wajaba a fito a yaƙa irin wannan? Da ya zara takobinsa kan sakali, ya zare fitsirara, yau a wani munafiki da ake biya albashi ya zo ya kare wannan shaƙiyin malamin. Aka zama da kani ya faɗa. Ya ce ista tabba zambuka ya shaƙi. Bayan sun kura Ibnu Taymiyyah, zan ba da amsala. Suka buga da Ibnu Taymiyyah, suka kure shi. Zan kawo amsala. Suka kure shi. Sannan bayan an kure shi aka zartar da hukunci take a gun. Alƙalai biyar suka rattaba hannu aka kai shi gidan jarum. Musuluncin wasa ne? Wane ne shi zai keta waɗannan? Allah ya bashi aka keta shi. Ibn Jama'a ce istadda, ya ce istatabba zambuka ya shaqi. An ji ko? Ya matsa gaba yana da fito da ta'addancin sai da a gunsa cewa sai da Ali dan ta'adda ne. A shafi na 454 sai ke cewa walam yuhassil bil qitali la maslahati dunya wala maslahatal akhirah, la maslahatad dini wala maslahatad dunya. Duk yaƙe-yaƙen da Sayyidina Ali yayi bai taɓa tabbatarwa da addini maslaha ba, haka ita ma rayuwar duniya bai taɓa tabbatar mata da maslaha ba. Wala qutila bi kitabi fi khilafati kafirun, tunda yake a khilafar sai ya gama bai taɓa kashe kafiri ko ɗaya ba. Wala fariha muslimun, babu musulmi ɗaya da ya murna da khilafar Sayyidina Ali. Ya bar wannan mabiyinsa da rashin kunya, dan ya mallaki kuɗin da za a sa shi a rediyo, ya mallaki munafikai a gidan rediyon Freedom za su buɗe muryarsa ya zagi bayan Allah, yake magana zagin sahabbai, shi da yake da limami maƙiyin sahabbai irin wannan. A gaba yana fito da abin, jama'a, yana gaba yana da fito da abin ne. Sai ke cewa ma'a azaba lam yakun fi khilafati min gazul kuffar, tare da cewa sai da ya samu lokaci mai tsaho yana khilafa, amma falam yatamakkan fi khilafati min gazul, bai taba yaƙar kafirai ba, wala fataha madinatan, bai taba buɗe musulunci wani gari ba, wala qatala kafir, bai taba kashe kafiri ba, sai musulmi sai bi Ali ke kashewa. Wannan bai Ibn Taymiyyah bari ina za a samu wani mai balangara da rashin kunya je ya hau kan mimbari yana rashin kunya wai zai kare sahabbai. Idan gaske ne gara sahabban zaka yi, ga abin da zaka yi. Da ya kewayo, ai kun gani mustahili ne ya ce gidan Kadiriya suna kin sahabbai, mustahili ne. Don haka ya rasa mai zai saba misali, zai ce wai Yazida.
To wannan ita ta ce ta sa ma na ga zan yi magana. Wai yan acaɓa sun yi taya sun sa mata Yaziya. To ai ni na ganin an wulaƙanta tayar. Bari ku ji. Ku ji ni jama'a. Wannan na faɗa a watsake bisa sani. Wanda magana cewa zafi ya sa rana ya faɗi inda za mu haɗu. Ko za an gaya muku. Wallahi, tallahi, billahi, tayar babur ɗin kaba-kaba ta fi Yazida. Wanda yake musu wannan ya sa rana mu haɗu da shi. Da farko dai wa mata wanda yake musu kamar ya nuna sahabi ne, Yazida ba sahabi ba ne. Ina maimaita wannan, tarihi ya tabbatar da sadda annabi ya bar duniyan nan uwar Yazida ma ba a haife ta ba. Na ɗaya kenan. Kuma in ya ba mu tsoro ne cewa dakarun Yazida sun motso, ai kar ya manta na gaya masa don su na haukan Yazida ɗin, saboda na san shi ya asasa su. Kuma shine magana da ku ba ku gane ba, wasu ke cewa a daina magana Yazida, na ce ba zan daina ba. A ɗaɗɗauko izala daga asalin ta jama'a su gane Yazida ne asasa ta. Duk malaman duniya kun taɓa jin wanda ya faɗi arziki ko alheri kan Yazida sai ɗan izala, saboda shi ya asasa su. Maraji'u, muhimman maraji'u na musulunci. Ka san duk inda za a yi magana maraji'u babu kamar Jamharatul Ansabi ta Ibn Hazm. Abin da yake faɗa yana cewa abahal madinata salasata ayyami, duk da Ibn Taymiyyah ya musa wannan, shi yasa nace ku aran lokaci akwai rigingimu a kan Ibn Taymiyyah ya masa wannan, kuma ya kamata a nuna masa kullun kamar da nake faɗan nan ba miya take ba ko tuwo take ita wannan uwar. Ƙaryarsa ya dawo da ƙimar Yazida, dan billahi azim akai wannan, wallahi ƙaryar san manzon Allah muke. Duk wanda ya ƙyale suka wata barazana suka nuna Yazida mutum ne, aka ji tsoro aka bar su, to wallahi mu daina magana san Shehu Tijjani ko san Shehu Abdulkadir. Za a gaya mana ga wani ya datsa kan Shehu Abdulkadir, mu yi mutum da wanan nan ko da ya mutu. Wanan da ka ya tabbata an datso masa kan Al-Husaini, an rubo shi a tasa, ya ɗaga leɓen Al-Husaini da kwagiri, a samu wani mara kunya wai ya fito ya ga wani dodo, wallahi ƙarya kake. Ko bin Abdul Wahhab ya taso wallahi za mu daka shi mu tsatsa shi akan. Jama'a in ku kun ji tsoro, Abdul Jabbar bai ji tsoro ba. Akan ƴaƴan manzon Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mutum a ƙofar gadon ƙaya ba ko gadon mashi zai hau, billahi azim bai isan ji tsoronsa ba, zan tunkare shi gadan gadan. Magana ce ta hujja, magana ce ta hujja. In kana da ita fito a buga, ba barazana ka hau kai mana yarfe. Yazida ba sahabi ba ne, Yazida shi ya assasa izala akan jinin ƴaƴan manzon Allah, ya daddatsa kansu, ya daddatsa wannan suke son a rufe saboda faffakon sun. Kun ga magana da nake muku, na ji ku fahimtar illar mutanen, na san inda ransu yake, inda za a taɓa ran a zare shi. In barnar Yazida ta fito ba za su yawo ba, sun sani. Ya sare kan ƴaƴan ƙan taubashiyansu Sayyidina Husainin su 18 da bida aka huhu da kunnuwansu, aka jera aka rataya raƙumi, ita suke kin ta fito. In ba a yi ba fito man ka ce ba a yi ba, fito ka ce ba a yi ba, in ba a yi ba, in malaman ƙarya suke fito ka faɗa. Hatta Ibn Hazm tare da zafinsa kan shi'a, Ibn Hazm mai zafi ne kan shi'a, duk inda za ka yi wa shi'a baka kai Ibn Hazm ba. Yake faɗa ga irin abubuwan da ya ce kana Yazid ibn Muawiya qabihul asar fil Islam, duka asarun samuna na ne ba mai kyau a ciki. Muwarrihi irin Ibn Hazm ya ce qatal al-Husaini, shi ya kashe al-Husaini, shi ya halatta Madina ta manzon Allah, kibiya hakan kabarin Annabi, kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kwana 3 ba a yi sallah ba. A nan na kawo muku magana da Imam Suyuti ya faɗa, an ji manzon Allah lokacin kiran sallah yana kiran sallah, saboda ba wanda zai iya zuwa masallacin manzon Allah. Duk budurwar da take Maka, take cikin birnin Madina, tana can a tanti an kwantar da ita. Duk kuma ya'yan sahabban Annabi ne, ta haura 1000.
Yazida fa kenan. Wa qatala man kanu fiya min sahabati, kashe duk sahabban da ya tarar, sahabi 300 ina jin da shida ne wanda Yazida ya nage da su rana guda. Shine wai aka zo kan minbari ana magana sahabban, kuma aka kawo Yazidan za a saba misali da shi. Ka zaci duk garin tuntuburin tabushi ne, kai ɗin wofi, sai dai ka koma ƙauyen da ka fito ka je can kai, amma ba a Kano ba wallahi. Yazidan banza, Yazida yana da wani jarumin da zai fito ya sha gaban mu kai. Yau in wani ya taba sahabin manzon Allah, mu mun san ba magana ma za ka yi ba, mu ne da masu magana. Ka kawo mana wanda ya taba sahabin manzon Allah, mu tabbata ya taba, za mu taba shi ko dan waye, amma ba Yazida ba. Duk wani jarumi da yake ganin Yazida ya haife shi ya fito, ko kashe ni yayi, kadin ƙarshe kenan. To ina tare da Al-Husaini da kakansa. Su kuma abin da muke cewa, Allah duk wanda ka kashe an izala ka kai shi inda ka kai Yazida. Mu kuma Allah in ka kashe mu ka kai mu inda ka kai Husaini. Amin ya rabbal alamin. Ka ga ya dan izala ya buɗe tafinsa ku yi wannan addu'a, kafiri ba ya shafa ba. Kuna ji jama'a, gashi abin da yake faɗa. Wata adajin duhu alal nisa'i wa qatala ahlal baiti fi awwali dawlati, farkon daula tasa duk ya kashe ƴaƴan manzon Allah. Wata khaffa bi hurmatil ka'aba, Ka'aba ya harbe ta da majaujawa sai da ta babbaki. Wa ahlal harama wa tala'aba bil Islami wa taraka salat, sallah sai daidai ne. Amma shi ne na faɗa a zo a sawa taya sunan magabatan mu, magabatan ku kware, kun ji magana ta fito. Ya faɗa wallahi, wai an sawa taya sunan magabatan su. To wanda da ba su gane yar ina aka ɓoye ta ba, dalilin da ya sa na sa kwagiri na zunguri malolan Yazida kenan, saboda na san sharrin duk daga nan ya fito. To Waƙidi haka ya faɗa, ya ce Hanzalatul Gasil ya ce ba mu fita mun yi wa Yazida bori ba sai da muka ji tsoron kar Allah jefe mu da duwar wasu daga sama. Har shi Zahabin kansa da suke ta babbance magana yake cewa ittaddan nasu alaihi wa lam yubarikillahu fi umrihi, ya ce an zarbe shi da kin mutane, mutane sun tsane shi, kuma Allah bai sa albarka a rayuwarsa ba. Al-Imam Suyuti haka ya faɗa ƙarshe ce, ya ce la'anatullahi ala qatilihi wa ibnihi wa ibn Ziyad ma wa Yazid aidan. In ci Shehu Suyuti yana nan, ku duba cikin tarihin khulafa na Suyuti, littafi ne ƙarami ana samu a ko'ina. Bayan ya gama faɗar kayan ya ce Allah duk wanda ya kashe Hussein, in ji Shehu Suyuti, ka tsine mai. Yace Ibn Ziyadin da ya kwamandanci yaƙin, ya ce Allah ka tsine mai. Yazid da ya tura su, Allah ka tsine mai. Kai jama'a, hadisai Tirmidhi ya ruwaito annabi yana tsine wa Yazida, Bayhaqi ya ruwaito annabi yana tsine wa Yazida, Dabarani ya ruwaito annabi yana tsine wa Yazida, wasu ma da sunansa a babin mu'jiza annabi ya faɗa ya ce Yazida ne mal'uni, in ji manzon Allah. Yana na littattafai daban-daban, mutum ya shirya ya fito. Kuma ta abin nan da ake har yau muna cewa inda wanda zai ce ai ga aikin alherin da Yazida yi muka fito muke kare shi, ba kafa kin sharifai da ƴaƴan annabi ba, mutum ya fito ya ci gani. Wannan shine mu abin da muke faɗa. Ba mu halatta wani ya kusanci mutuncin sahabbai ba, in har haka ta faru mu ne kan gaba gun faɗa da kowa. Abin da muke faɗa kullum ɗaya, annabi ya umarci wanda ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah musulmi ne, hukuncin sa na gun Allah. Ni dai a kunne na kaf ɗin ɗan shi'ar da na sani da wanda muke mu'amala da wanda yake gaisawa da ni, ban ji ba, bai faɗa na ji ba, ba a kawon na ji ba zagin sahabi. In aka kawon na ji wannan mutum kowaye daga ranar na daina hulɗa da shi, in fa sahabin ya zaga, amma ba ya zida ba. Kowaye ya tabbata ya gaya wa sahabi kalmar da ta fassaru a ma'anar zagi, wannan magana ta ƙare. Duk sabaninmu da 'yan shi'a ya kai saɓani na da shi Jafar, sadda suka zo suka ce a tafi tare, ba mu tafi ba, saboda haka Allah ya umarce mu. Aqidar sa ne a lokacin. To ina neman izini Malam Jafar, ka zo ka zano min izini da suwa zan mu'amala da wanda ko baka yadda ne mu'amala da su ba. Ai gwamnati tana hannun ga ku. Ko yana ciki ko ba ciki, wannan bai dame mu ba. To jama'a, Wannan barna wadda Yazidu yayi, Ibn Taymiyyah ya yaba masa akai. Duk bayan abubuwan da yayin manzon Allah nan, Ibn Taymiyyah yaban Yazid, duk daga shi suka gado wannan, har suka rubuta kakiwan Yazid, Amirul Mu'minin Yazid bin Muawiya. To ina son gaya musu, a daina kuma ku ji ni jama'a, a daina muku barazana da yabi Shehul Islam, Shehul Islam duk fa hoto ne Shehul Islam din. Inda mutum zai karatu to zai gano hoto ne. Ku tambayi labarin Badruddin ibn Jama'a yadda ya masa. Ku duba Al-Hafiz Ibn Jahbal, za ku ga yadda ya Subki. Wannan na lissafa muku malaman da suka zai kafaɗa da kafaɗa zamani ɗaya da shi. Subki yana da rubuce-rubuce wanda ya fata-fata da wannan tatsuniya mai suna Ibn Taymiyyah. Ku duba al-Itibar bi baqa'i jannati wan nar, Ad-Duratul Mudiyya, Shifa'ul Asqam, da wasu su sama da littafi tara. Ku duba At-Tuhfatul Mukhtara na Fakihani, malamin mu na Malikiya. In kuka duba Tuhfatul Mukhtara yadda ya fata-fata da Ibn Taymiyyah, za ku gane duk tatsuniya ce. Wani abu Ibn Taymiyyah ana ce giggirma, ana girmama tatsuniya. Ibn Qunfuz ya fata-fata da shi a Wasilatul Islam. Ibn Zamlakani, Al-Maqalatul Mardiya fi Radd ala Ibn Taymiyyah, hatta Zahabi yayi marraddi a Risalatu Zahabiyya, Zagal ilmi wa Talab, Taqidin Abubakar Lisini, Daf'u Shubahi Man Shabbaha wa Tamarrada, wanda saban ila zalika ila Imami Ahmad. Ku duba ta ku gani. Abul Muna, wannan maganganu da nake kawo muku maraji'u nasu, ina son gaya wa Jafaru da ƴan uwansa kamun su fito su cika baki akan membari su dinga karatu. Eh, idan da za su yi karatu wani abin da suke da basi ba. Abu Hayyana da muke gaya muku, inda da aka faɗi Ibn Taymiyyah sai ya ce la'anatullahi alaihi, haka yake faɗa. Abokinsa ne. Ku duba Ad-Durar Kamina na Ibn Hajar, wanda shine al-Hafiz al-ilmin hadisi, baitukan da ya kawo ta kai ga Abu Hayyana yana cewa Ibn Taymiyyah ne mahadi da ake jira. Idan haka yake faɗa saboda tasirantuwar da ya da shi. Kunna nuhaddasu an habrin yaji'u biha anta al-imamu alladhi qad kana yuntazaru. Amma daga ƙarshe fa, da yake shi malami ne, ba a je ko ina ba ya gano wa Ibn Taymiyyah. Ta kai ga duk sanda aka ce Ibn Taymiyyah ya ji, sai ya ce Allah ya tsine mai. Yana nan a cikin Durar Kamina yana tsine da kuma gashi yadda suke. Da aka ce wai ko kiyayya ce, waɗannan maganar ilimi ake, sun fi shi kansa balle kai. Kuma duk malaman hadisi ne na kawo, kuma littafan nan gazu mun ba da su, mutum ya duba ya gani. Dan kaga zaci wata gaba ce kawai muka gada a gidan dajin. Haƙiƙar kenan, ba wata banda ita. Ana jigo? To wata magana ta ban sha'awa, akwai wani daga cikin manyan malaman hadisi, wato Abu Isma'il al-Bukhari. Eh, ba Bukhari wannan, shi ma babba ne a cikin hafazatul hadisi. Shi da ya zuba ya zuba kan irin wannan tabargaza ta zagin Ahlul Bait da zagin manyan sahabbai da Ibn Taymiyyah, a ƙarshe abin da ya ce, ya ce duk wanda ya ce da Ibn Taymiyyah ma shi wal Islam ya kafarta. Shi abin da ya ce kenan. To in rufe da magana ta ƙarshe kan Qur'ani. Yana cewa wai gidan Kadiriya suna cewa a daina karatun Qur'ani. Kan Allah da Annabi ku duba jama'a irin wannan. To ni albishirin mu da abin da nake mana albishir da shi. To fada ya zo ƙarshe fa jama'a. Hujja fa ta ƙare. Sharrin ma basira ta bata, an rasa wanne iri za a yi. Yanzu mutumin da cewa gidan Kadiriya sun ɗauki ne ana yawo ana cewa a daina karatun Alƙur'ani.